Masu kallonmu, barkanmu da dawowa wannan hutu da muka je na rabin lokaci, wanda kafin mu tafi mun kasance muna tattaunawa da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria dangane da abin da ya shafi wato tarihin Sayyidina Umar, don fito da wato irin abubuwa da suke nuna ƙaunarsa da Allah da manzon Allah da jin kansa ga manzon Allah da kuma wannan addini namu. Malam Abdulrahman, idan na dawo kanka abin da muke tattaunawa kafin mu tafi, ka gaya mana cewa shi wannan Jamil ibn Ma'mar ya zo yawwa ya yi wato yekuwa da sanar da mutane a daidai Ka'aba cewa wato Sayyidina Umar ya musulunta.
Aljumahi.
Wanda a daidai lokacin kana gaya mana cewa sun yunkura, sun taso, sun zaburo kan Sayyidina Umar, kuma lokaci ya datse muka je hutun rabin lokaci. To da suka yunkuro din suka taso, menene ya faru?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Wato lokacin da Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi ya yi wannan yiko, ya gaya musu cewa Sayyidina Umar ya musulunta bayan sun taso, saboda musuluntin Sayyidina Umar ba wata rana da Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa suka yi baƙin ciki sosai irin ranar musulunta Sayyidina Umar. Farko ana addinin a ɓoye, ba san abin da ake yi ba, aka fito da shi fili. Kuma gashi shi Sayyidina Umar yadda yake da jarinta, ba shi da tsoro, ya sa an bayyana addinin nan a bayyane da sauransu, kuma yana da mabiya da masoya, za fa su iya musulunta sanadiyan shi.
Kuma ga dangi.
Ga dangi, sun ji haushi, sun ji zafi ƙwarai da gaske.
Tunda ka dangin gashi Bani Adi, gashi kuma ta ɓangaren uwa Bani Makhzum.
Bal Bani Makhzum. Ƙwarai da gaske. Saboda haka sun ji zafi ƙwarai, sai kawai suka haye kan shi, suka rufe shi.
Da duka kenan?
Da duka. Sai shi zai tsaya yana kallon su?
A ina, musamman mutum jarumi irin shi.
Jarumi. Aka fara dambe, suna bugu yana bugu, suna bugu yana bugu, sai da rana ta kusa faɗi.
Suka taru a kan shi.
Suka taru a kan shi, shi kuma bai risana ba kwata-kwata, suna bugu yana bugu.
Risina ba. Kaga farkon jihadi kenan. Wannan shine jihadi na farko da ya fara yi kenan.
Farko. Farko, kaga a ranar farko, kaga ranar da
Ba a je ko ina ba aka fara dukan shi akan addinin musulunci.
ranar da ya musuluntan nan fa, ranar ya fara kira zuwa ga addinin Allah.
Allahu akbar. Ya fara da'awa.
Duk lokacin da suka zo za su yi dawafin nan, na sha'afa ne ban kawo ba. A ranan lokacin da suka zo, ya ce annabin Allah wuce, shahadu wujuhukum ya Quraish, ya ce Allah ya munanta fuskanku, ku musulunta. Kaga ya fara da'awa a tun a ranan, ya fara da'awa, ya fara kira, ku musulunta qabla fawatil awan, kan kafin lokaci ya ƙure muku, ku musulunta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga yana kiran mutane zuwa ga mene? Addinin Allah. A ranar da ya musulunta, a ranar da kuma ya musulunta, aka fara cutar da shi saboda addinin Allah.
Gaskiya ne.
Suna duka yana duka, suna duka yana duka, har rana ta kusa faɗi. Ya gaji, ya sai da su, suna sun fi, an ce wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
A ina sarki yawa ya fi sarkin ƙarfi ba.
Kawai sai ya zauna ya ce duk abin da kuke so gani nan ku yi mun, kuma na rantsi da Allah da mun kai 300 wallahi ba za mu saki ba, ba za mu bar wannan abin ba, ba za mu bar muku ba.
Ma'ana ko da a ce mu musulmi ba mu fi mu 300 ba, nan gani nan bari.
Yawwa, nan gani nan bari, sai dai mu yi ko mu bar muku ko ku bar mana, sai mun buga da ku da mun kai 300. Lokacin su 40 ne, shi ne na 40.
Shi ne na 40 kamar yadda ka ba mu labari. Na'am.
Saboda haka sun taru a kan shi, ya ce duk abin da kuke so ku yi. Ya gaji to, dan adam jiki da jini. Sai ga wani dattijo ya zo, sai ya ce kai jama'a, me ke faruwa? Suka ce muna lakaɗawa Umar ɗan Khattabi ne kashi. Me ya muku? Wai ya musulunta. Sai ya ce to ya musulunta kuke dukan shi? Kuna tamanin Banu Adi za su zira muku ido ku kashe ɗansu saboda ya zaɓi addinin da yake so? Ku ƙyale shi mana da shi da addinin shi. Kuna tamanin za su ƙyale ku? Shi mai ruwaito hadisin Abdullahi bin Umar, dan Sayyidina Umar, ya ce kai tsaye lokacin da ya gaya musu wannan magana sai suka tsorata, sun san waye dangin Sayyidina Umar.
Sai suka tsorata yadda ka san riga ne aka kwaye a jikin Sayyidina Umar. Da sun rufe shi.
Ana kamar irin a ce riga ce mai maɓalli ko mai zi kawai aka buɗe ta haka.
Aka cire. Sai ga Sayyidina Umar da sun rufe shi.
Da sun man rumfa.
Sun mar rumfa da duka. Suka ƙyale shi. Shi Abdullahi bin Umar yake tambayan mahaifin shi, ya ce ya mahaifina, wannan tsohon da ya ƙwace ka hannun Qurayshawa da maganan da ya yi, wane ne shi?
Wane ne?
Jazahullahu khairan, Allah ya saka mishi da alheri. Ina son in nuna maka wato soyayya da Sayyidina Umar yake ma addinin musulunci, kuma akan addini duk abin da zai faru zai ya faru.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Sai yake gaya ma ɗan shi, wannan mutumin shine Al'as ibn Wa'il, la jazahullahu khairan.
Baya tsoron zargin mai zargi. Da kyau.
Al'as ibn Wa'il ne ya ƙwace ni hannunsu da ya gaya musu cewa ni ma fa ina dangin da in kun kashe ni kada Allah ya saka mishi da alheri.
Amma kada Allah ya saka mada. Me dalilin to yi masa wannan addu'a?
Saboda arne ne bai musulunta ba.
Da kyau.
Ka duba ka gani, shi fa ya ƙwace shi ne a wurinsu, amma ce kada shi dan shi ya ga ai yayi abin arziki, yayi abin arziki, yayi abin alheri, Allah ya saka mishi da alheri.
Mana eh. Abin alheri ya masa yi. Amma shi yana ganin ai jazahullahu khairan bata tanci kowa ba sai musulmi.
Sai musulmi. Ya ce la jazawallahu khairan, kada Allah ya saka mishi da alheri.
Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu.
Sa'an nan bayan haka, bayan sun ƙyale shi, Sayyidina Umar yana ƙoƙarin bayyana ma mutane musuluncin shi, sabida abin da ya shafi musulmi masu rauni na cuta da cutarwa shi ma ya shafe shi, ya samu lada.
Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala ranar musuluntan Abubakar, Sayyidina Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka wannan addinin, kamar yadda Sayyidina Ibn Mas'udin radiyallahu anhu arda yake cewa ma zilna a izzatan mundu aslama Umar, ba mu gushe ba muna maɗaukaka tun ranar da Sayyidina Umar ya musulunta.
Radiyallahu anhu. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
A wani ƙaulin kuma Suhaibun Rumi, Abu Yahya, yake cewa lamma aslama Umar zahara al-islam,
Masha Allah.
ranan da Sayyidina Umar ya musulunta ne musulunci ya samu gata, ya bayyana.
Ya samu gata.
Da a ɓoye, wa du'iya ilaihi alaniyatan, aka zo ana wa'azi a fili, da wa'azi a ɓoye ake yi, aka zo ana wa'azi a fili. Wajalasna haulal bait, muka zauna kusa da ɗakin Ka'aba, kuma hilakan wa tufna bil bait, muka zauna halka halka, wato
Ka'aba. Ana aka zauna haka group group.
guruf guruf. Da ba su isa ba, ranar da Sayyidina Umar ya musulunta suka samu wannan daman.
Allahu akbar. To yanzu kaga wannan kanta.
Sa'an nan wanta safna mimman ghalita alaina, kuma duk wanda ya zalunce mu har muka iya mu samu mu rama ranar musuluntan Sayyidina Umar.
Lallai.
Saboda haka ɗaukaka ce sosai, kuma baƙin ciki ne ga Ƙuraishawa.
Wannan kan ɗaukaka ce ba ƙarama ba. Wannan gaskiya ne. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kaga ai ita ma gaba ce wannan maganar da wato wane ne ka faɗi cewa Suhaib ibn Sinan ar-Rumi ya kawo, wato kaga ita ma ai gaba ce daga cikin gaɓoɓin waccan addu'a da manzon Allah ya ce wa izza hadha din bi habbil umarain.
Suhaibun Rumi. Bi ahabbil umrain ilayh.
Da haka kaga kenan din tabbas shigar Sayyidina Umar musulunci, musuluntar tashi ta zama wa musulunci ɗaukaka ɗin ba ƙarama ba, ta zama masa gata.
Da gata. Ƙwarai da gaske.
To yanzu mutumin da zai zama wa addini tun daga tale-tale, tun tale-talen addini ya zama shine gatan addini. Wannan mutane yau na zamanin manzon Allah sallama sun shaida haka har ya zo ya zama halifa. Ka duba lokacin da ya zama halifa, a lokacin ma musulunci ka duba yadda ya zama. To dan Allah idan baka nuna ƙaunarka a gare shi, ka girmama shi, ka mutunta shi ba, me kake so kuma ka yi wanda wato ban za san me nake so in ce ba. Ma'ana dai yanzu yuqal zai za a hankalce zai yiwu a ce mutum misali a ce sakamakon da zai wa mutumin da ya irin wannan hidimar ga addini a ce shine ya ji baya son sa ko kuma har ya riƙa neman kusanci da Allah wato da me ta hanyar tsine masa.
Domin tsine mishi, tsine mishi. A karmakallahu, a zaman muke da suka gabata da muke yi a wannan zama da muke mai albarka insha Allah, na ta faɗin maganar wani tabi'i Hamad ibn Usama da aka fi sani da Abu Usama.
Mm. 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 Mm.
Yana gaya mutane falallan Abubakar da Umar ne. Ya ce a tadruna man Abubakar wa Umar? Ku masu saurare na kun san waye Abubakar, kun san waye Umar.
Kun san waye Abubakar, kun san waye Umar?
Mm.
Ya ce innahuma Abul Islami wa ummu.
Gaskiya ne.
Musulunci ba shi da uwa da uba sai Umar da Abubakar. In ka cire annabin Allah, su biyu.
Allahu Allahu akbar.
Shi yasa duk wanda kaga yana ƙoƙarin zagin su, yana neman kusanci zuwa ga Allah domin zagin su, ka tabbaci haƙiƙa ba addini ne yake son ya mazagon ƙasa.
Allahu akbar. Ina ku neman kusanci zuwa dai ga Allahn shi, amma ba Allah a sosai ko ba an dai Allah ne wanda sunan shi Allah Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Maliki Yawmiddini, to ba dai mutum ya nemi kusanci da shi ta hanyar zagin Umar ba, sai dai Allahn shi ko a Iran ko Allahn shi shaiɗan ko kuma Allahn shi zuciyarsa, shine kila zai nemi kusanci da shi.
Mm. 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 Mm.
Domin kuwa Allahn da yake yana ya turo Annabi Muhammad, to ya bautantar da mu akan ƙaunar Sayyidina Abubakar da Umar, ba zagin su ba.
Kuma sai na ƙwarai da gaske ba zagin su ba.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi malam, musamman kuma a cikin wanda suke zagi, za ga lura sun fi zagin Sayyidina Umar.
Shi Umar ɗin ba?
Me yasa? Saboda ta hannun shi ne lokacin yana khalifan musulmi ne aka rusa daulansu ta majusanci Farisa, aka rusa daulansu ta majusanci.
Mm. Mm. Mm.
Su 'yan shi'a ne nufin mutanen Iran.
Mm.
A lokacin su ne Sayyidina Umar ya ruguza daulansu ta farisanci ta ƙazanta, bautan wuta da kuma zina da mata ta kowane hali.
Mm. Allah al-musta'an. Mm. Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ta'ala.
Sayyidina Umar ya rusa daulansu ta hannun, wato lokacin da ke khilafa Allah ya rusa daulansu ta hannun Sayyidina Umar.
Mm. Mm.
Shi yasa kuma a cikin sahabban annabin Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi jinin shi, suka fi yayamo sharrance sharrance suna yaba mishi.
Mm. Mm. La'alla idan muka zo gabar abin da ya shafi wato wani abu da ya shanganci irin gudunmuwarsa ga musulunci din, tunda a matsayinsa na halifa na musulmai wanda yake ya zo shine halifa na biyu bayan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kaga la'alla ba za mu rasa wasu abubuwa da za mu fito da su waɗanda suke da alaƙa da wannan ba.
Mm. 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 Akwai su ma, akwai su, sai dai mu bar mafi yawa mu faɗi abin da ya samu insha Allah.
Yawwa, yawwa. To la'alla a wannan gabar kila za mu nemi ƙarin bayani dangane da wato wannan aikin da ya yi na wato buɗe ƙasar Farisa da Rum ɗin, insha Allahu ta'ala.
Eh, a karmakallahu, in baka manta ba a maganan da nake yi kafin in ɗauko wannan maganan, ka san zance ne ke tada zance.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Kafin in ɗauko wannan maganan ina faɗa maka cewa wannan bawan Allah tun ranar da ya musulunta ƙoƙarin shi ya ga addinin nan ya ɗaukaka, ya taimaki Annabi alaihi salatu wasalam.
Mm. Mm. Ma'ana ya taimaki Annabi Muhammad, wanda kaga wannan ba abin da yake nuna alaƙa kenan da awiyya ta shiga tsakani ma.
To an aiko mutum da abu, Allah ya aiko shi da abu.
Eh. Mm.
Idan ka taimaka ma abin da Allah ya aiko shi da shi, me yasa ka taimaka mishi?
Mm.
Ba soyayya da ƙauna da rahama da tausayi yasa
Ƙauna da soyayya da jin ƙai. Mm. Da wato da ƙoƙarin taimaka masa wajen cin nasara.
cin nasara.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kaga dai shi dai farko dai babu wantaka a wurin shi in ba ta addinin nan ba.
Gaskiya ne.
Idan dai kun raba gari da shi ta addini, wato baka ba shi ta ɓangaren addini, to ko dan uwan shi ne na jini ba ruwan shi da kai.
Mm. Allahu akbar.
Kaga lokacin da ya taso yana son ya ma dan uwan shi ramuwan gayya, da ya musulunta kuma ya koma ya bashi haushi.
Ƙwarai da gaske.
To haka nan shi rayuwan shi har ya rasu, ƙoƙarin shi ya taimaki addinin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada ka ce na yi tsallake, ba tsallake na yi ba.
Mm.
Ka kalli malam, ka kalli yaƙin Uhud, yaƙin Badr da aka yi.
Me kake so ka faɗa? Mm. Mm.
Yaƙin Badr an yi ta shekara ta biyu bayan hijiran Annabi alaihi salatu wasalam.
Haka ne.
Ba yaƙi suka fita dukansu ba, an fita ne tariya. An ji labarin cewa tun da wa'innan mutanen sun zo Madina sun yi hijira, sun baro dukiyoyinsu, sun baro matansu, sun bar komai nasu, sun taho Madina da wannan addinin, kuma sun haƙura sun zauna, talauci ya shigo cikinsu.
Mm. Mm. Mm.
Sun ji labarin ga tawagar kasuwanci nan daga Sham za ta dawo Makka.
Mm.
Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya zaɓi wasu zarata mutum 300 da wani abu, a bi a je a tare su.
Mm.
Sai na Umar yana ciki.
Haka.
A lokacin ne aka yi yaƙin Badr.
Mm.
Ba wai tarihi muke son mu kawo ba, ni ina son kawo wani mawkifi ne kawai, wata matsaya nake son in kawo a wannan yaƙin.
Mm. Muna jin ka, muna sauraro.
Malam, Sayyidina Umar, kafirai suna yo kan shi da sara da suka, Bai dame shi ba, shi jarumi ne dama, bai dame shi ba, sai dai ya kauce musu kawai. Shi wa yake nema? Yan uwan shi yake nema, yan uwan shi na jini.
Ma'ana da su zai yaƙin shi.
Kwarai kuwa, yan uwan shi na jini ke nema ya kashe.
Gaskiya ne.
Yan uwan shi, ka duba ka gani, yan uwan shi a wannan yaƙin ne ya kashe kawun shi Al'as ibn Hisham, dan uwan Abu Jahal, wanda kuma kawun shi ne, dan uwan mahaifiyansu ne, kawun shi ne.
Gaskiya ne. Mm. Abu Jahal. Mm.
A wannan yaƙin shi ya kashe shi da takobi saboda wannan addinin, ba saboda komai ba.
Mm. Subhanallah. Mm. Ka duk mai binciken dan na ji wani yana ta binciken wato basamat ɗin Sayyidina Umar, ma'ana kaman guraben da abubuwan da ya na ranar yaƙin Badar. To ga wani nan, ga ɗaya daga ciki nan an bashi, kuma sai ya ci gaba da bincike da karatu in dai so yake ya sani ɗin ba gulma ba ce a bakinsa.
Sosai. A in idan yana son ya sani kuma ya karanta tarihi, kamar yadda ikra suke cewa, masu hikima suna cewa ikra tariha idh fihi al-ibar dalla qaumun laysa yaduna al-khabar.
Mm. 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 Mm.
Ka karanta tarihi, akwai abin lura a cikin tarihi. Duk wanda bai san tarihi ba zai bata.
Mm.
Saboda haka shi yan uwan shi yake nema ya kashe kawun shi a wannan lokacin.
Allah. Mm.
A wannan lokacin ne dai, a wannan yaƙin suka haɗu da wani sahabin Annabi alaihi salatu wasalam da aka kashe mishi mahaifi.
Mm. Mm.
Ya gan shi wani iri, Sa'id bin al-As. Ya ce, kai Sa'idu, ni na ga fuskanka kamar fa kana wani hararana ne, kana tamanin ko ni na kashe mahaifinka? Ya ce, wallahi ba na kashe mahaifinka ba, kuma wallahi walau kuntu ana alladhi qataltuhu ma atadhartu mink. Da ni na kashe mahaifinka, wallahi da ba zan maka uzuri ba, zan nemi hanzari a wurinka in ce ka yafe min ba.
Mm.
Saboda mene? Saboda tun da ubanka mahaifi yana kan kafirci ne,
Alharbu bainana wa bainahu sijal.
kawai za mu gwabza.
Mm. Mm.
Sai ya ce a'a, shi dama dai ya tasiranti ne, ka san uba da ɗa, akan mutuwan uban shi akan kafirci, ba wai yana jin haushin an kashe uban shi ba.
Mm. Mm.
Kuma ko da kai ka kashe mahaifina, in ji shi, ya ce wallahi ba ka yi laifi ba, saboda kai kana kan musulunci ne, kan gaskiya, kuma shi na kan bata.
Mm. Allahu akbar. Ma'ana wannan sifa ce ta sahabbai. To wannan dangane da abin da ya shafi kusan kenan alaƙa ta addini kenan, Malam Abdulrahman, ko kuwa?
Yawwa. Mala, akwai saura da yawa, akwai saura da yawa.
To menene ya rage kenan a ciki? Don saboda ka san lokaci, zan so a ce a cikin wannan ɗan lokacin ɗin mu yi ƙoƙari mu kawo masu sauraron mu ɗan abubuwan da suka rage ɗin.
Alga malam, Sayyidina Umar a zaman shi da Annabi alaihi salatu wassalam yana tausayin Annabi alaihi salatu wassalam sosai sama da yadda yake tausayin kanshi.
Mm. Shine ruhama'u bainahum ɗin da Allah ya faɗa.
Kware, kuma yana son Annabi alaihi salatu wassalam sama da yadda yake son kanshi.
Allahu akbar.
Ya ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati baina jambayhi.
Mm.
Hadisin nan Bukhari ya fitar da shi.
Haka.
Ba wanda zai kasance mai cikakken imani a cikin ku sai na zama na fi so yiwa gare shi sama da abin da sama da zuciyan shi da take cikin abin nan nashi, wato sai ya so ni sama da komi har zuciyan shi.
Mm. Allahu akbar.
Sai na Umar bai iya ƙarya ba, sai ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ce ya annabin Allah, wallahi na fi son ka akan komi a duniyan nan sai dai karan kaina, na fi son kaina
Mm. Mm.
a kanka.
Mm.
Sai annabi Allah alaihi salatu wasalam ya ce tukunna dai, tukunna dai, har sai na zama na fi soyuwa a gare ka a karan kanka.
Mm. Ma'ana Manzon Sallama yana so ya nuna masa cewa darajar da za ka ƙara samu ta kamala shine sai ni ɗin na zama na sha gabanka.
A karan kanka.
Mm.
Sai na Umar bai iya ƙarya ba, tunda yana son annabi.
Kuma tunda ma ya faɗi waccan ɗin haka. Mm.
Yawwa, yana son annabi. Ya ce al'ana wallahi, sai da ya rantse tukunna, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay hatta min nafsi.
Allahu akbar.
Ya ce wallahi annabin Allah, ka na fi son ka akan komi har a karan kaina, na fi son ka a karan kaina.
Ma'ana tunda wannan shine darajatu kamal ɗin.
To na riga na kai.
Eh, daraja ta cikar imanin.
To na riga na kai.
To in dai ita ce, manzo Allah na baka ita.
Na baka.
Kuma kaga tunda abin da nake son ta'liqin akan shine tunda har ya faɗi wancan ya ce ban da kanshi shi.
Bai iya ƙarya ba.
To yanzu da yawwa, yanzu da ya ce da kanshin, Kaga tabbas ɗin haka ne.
Ya ce to har da kanshi. Kuma annabin Allah ya karɓa da gare shi, ya ce al'ana ya Umar, yanzu ka cika.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
Al'an.
Ma'ana ya tabbatar da shi.
Eh, kaga da ƙarya yake yi, annabin Allah ba zai tabbatar shi akan ƙarya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba zai tabbatar shi akan ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Saboda so da ƙauna da rahama da ke cikin zuciyar Umar game da annabin Allah alaihi salatu wasalam.
Allahu akbar.
Wata rana ya shigo gidan annabin Allah alaihi salatu wasalam, ita da annabin Allah yana bacci akan tabarma.
Allahu akbar.
Yana bacci akan tabarma, ya wato ya yi filo, ya yi matashi da wani abu na matashi kamar ciyawa ciyawa haka.
Kaman dai mu da muke cewa tabarmar kaba da ake da ita karauni.
Ita. Ita.
Eh.
Annabin Allah duk wannan abin, wannan kaban ta yi mishi zane a jiki.
Ma'ana zanen tabarmas.
Sai na Umar yana kallon annabi alaihi salatu sai ya fashe da kuka.
Allahu akbar.
Kaga ashe yana son annabin Allah sama da kanshi.
Ma'ana Allahu akbar. Kai Allah kenan. Allah ya ce ashidda'u alal kuffari. Yanzu ka duba irin abin da wato yanzu a wannan kawai tarihin da kake ta ba mu, yadda wannan ayar fassararta take ta fitowa.
Ruhama'u bainahum.
Tunda in ba tsanani ga kafirai ba da rashin ƙauna ta Sayyidina Umar ga kafirci, ya zai kashe ɗan uwan mahaifiyarsa, kawunsa ya ɗauke shi ya kashe shi, da wannan kuma wa da wasu abubuwa inda suke yan uwansa ya je ya zazzage su, ya ci musu mutunci duk akan addinin Allah.
Ya kashe ɗan uwan shi, kawun shi. Akan addinin nan.
Sannan ruhama ubainahum, ka duba yadda yake wa manzon Allah.
Wallahi kuka.
Ya ga manzon Allah kawai saboda ya ga tabarma ta mai shaida ya kama kuka.
Ta min shaida a jiki kawai sai ya fashe da kuka.
Allahu akbar. Kaga jin kai.
Ya ce ya annabin Allah.
Yanzu wannan kala Abdurrahman, kafin ka ci gaba, abin da zai baka mamaki yanzu ba wai ma a yi maganar cewa wai menene ma ya dan taba manzon Allah irin wannan ba. Ciwa annabi mutunci ake yi, ko a ci mutuncin iyalansa ko a ci mutuncin sahabbansa, amma wallahi tallahi wani tsiga jikin shi ko tashi ba ta yi.
Da sunan addini. La ilaha illallah.
Kaga ina imani,
Babu.
ina imani, ina ƙaunar, ina ƙaunar, to ina ƙaunar manzon Allah take, ina ƙaunar annabi,
Wallahi an sance imani da ƙauna a cikin zuciyar shi na annabin alaihi salatu wasalam. Da yana son annabin Allah alaihi salatu wasalam, da yana da imani, ba yadda za a yi a ci mutuncin annabin Allah, a ci mutuncin iyalinsa, matan shi, a ci mutuncinsu, kuma a ce wai hankalin shi bai tashi ba, tsigan jikin shi bai tashi ba.
zuciyarsa sai ta girgiza. Amma ka duba Umar, ka duba Umar, karauni ce kawai gani yayi.
Shi fa kawai tabarman abin nan, tabarman kaba ce ya ga tema annabi shaida a jiki, ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Ya ce ya annabin Allah, ya annabin Allah, yanzu ka kalli wato Kisra da Kaisar, wato shugabannin Farisa da Rum, ka duba sarakunansu, ka duba yadda suke birgima a cikin ni'ima ta duniya.
Allahu akbar.
Ya annabin Allah, kai ne a haka.
Allahu akbar.
Abin da ya sa ni kuka kenan. Sai annabin Allah kuma ya dawo yana lallashin shi, na bashi tausayi.
Allahu akbar. Yana ba shi haƙuri.
Annabin Allah yana bashi tausayi, yana lallashin shi, ce ya Umar, ashe ba za ka haƙura su su ɗauki duniyan su tafi da ita ba? Hadisi nan sahihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Allahu akbar.
Su su tafi da duniyan,
Su Kaisar, su Kisra da sauran kafirai.
eh, su je su ji daɗin duniyan, mu lahira ta mu kaɗai ba tare da wato tarayya a ciki ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka ka yi haƙuri. Sai annabin Allah kuma ya dawo yana ba shi haƙuri akan kukan da yake, yana kwanta mishi da zuciya.
Yana kwantar masa da zuciya hankali. Allahu akbar.
Wannan malam wata irin soyayya ce.
A ba karama ba Malam Abdurrahman. Wato wannan gaskiya ne, wa'innan wato abubuwan da kake ta faɗa, wato ya kamata a ce wato mutum ya riƙa kallon su, ya kalli wato irin girman irin yadda sahabbai suke ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Yanzu kalli kawai fa kwanciya akan tabarma ya sa shi kuka. Wani kowa ya san Umar da jarunta da waye, kai ka san ba abin da zai sa shi kuka sai tausayi da jin kai.
Da so.
Yanzu a ce manzon Allah da duk duniya ba ka masa kallon fa da yake kenan.
Eh, duk
In ba haka ba me zai sa ya kwatanta shi da Kisra da Hirakal?
su wato shugabanni ne ko sarakunan wa'insu al'ummomi ne kawai.
Saboda yawwa yana ganin cewa wa'incan fa wasu sarakuna ne na wasu al'umma kaɗai, amma yanzu manzon Allah kai kuma ga ka wanda kake kai ne shugaban talikai gaba ɗaya, a ce a haka, a ce a haka.
To shi kuma shugaban kowa ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka yana ganin ma kamar yana ganin ma yana zargin kansu cewa kamar sun su to in haka ne Wa'inna irin ma fadawa ne sun kassara kenan, ma'ana kaman sun wato kasa yi wa manzon Allah irin hidimar da ta kamata har a wurin kwanciyarsa. Amma da kake manzon sallama haka Allah yake son rayuwar tashi, kuma shi ma haka yake so, bawa ne. Manzon Allah sallama ya nuna masa cewa ai wannan ba wani abu ba ne, wancan duniya ce, mu kuma lahira muke hari.
Lahira muke hari, ita ce tamu.
To amma yanzu Malam Abdurrahman, kafin mu dora, ko kuma duk da na gama ana mun alamudan din cewa lokaci yayi, zan so kamar da ka saba mana ka gaya mana wasu daga cikin littattafa da in zai yiwu za mu koma, wato dangane da irin waɗannan tarihi ɗin, la'alla wasu su buƙaci faɗaɗa abin nan bincike akan irin wannan abin nan ɗin da muke kawowa.
A cikin wa'annan abubuwa da muke kawowa, mai kallon mu da sauraron mu za su iya komawa littafin sira ta Ibnu Hisham.
Masha Allah.
Akwai cikakken bayani akan wa'annan. Za su iya komawa littafin at-Tabaqat na Ibnu Sa'ad, akwai cikakken bayani mai gamsarwa a game da wannan. Sannan za su iya komawa a Siyaru A'lamin Nubala na Imamu Zahabi, duka akan wa'annan abubuwan.
La'alla ma da wasu littattafan ma da aka na san ba su kaɗai ka dudduba ba.
za su samu ƙari da sauran littattafai da yawa da yawa Da yawa wanda suka kawo wa'annan abubuwa, wanda insha Allahu mai kallo da saurare zai ga bayanai masu yawa masu gamsarwa wa'inda suke nuna waye wannan mutumin a wurin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. To da yake gabar tamu dama muna bayani ne akan wato abin da ya shafi jin kai da yake tsakanin Sayyidina Umar da Annabi alaihi salatu wassalam. Gashi kuma kana ta gaya mana, dan ina hango takardarka daga nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, gashi nan ina ta hangowa. To amma na tabbatar na ji yanzu kawai biyu ma aka karanto mana. To ina ganin a za mu dan yi haƙuri mu dakata ɗin a nan, kamar yadda ki gaya ma lokaci haka yake.
To.
Ka san labari idan yana da daɗi, zance idan ya yi daɗi sai lokaci ma ya yi ba mu san lokacin ya yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana mun a to nunin cewa lokacin da aka ɗiban mashirin namu ya ƙare. So in Allah ya so ya yarda za mu dawo sai mu ɗora, za mu sake miƙo goron gayyatar mu, da fatan ba za a gajiya da mu ba.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbal alamin. So masu kallon mu da sauraron mu, duka duka abin da lokaci ya bamu damar kawo muku kenan a daidai wannan lokaci, tare da bakon shirin nawa Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, ko in ce Malam Abdulrahman Sani Yakubu Alzakzaky.
Barakallahu fikum.
In Allah ya so ya yadda ku dakace mu a shirinmu na gaba, tunda kun ji Malam Abdulrahman ya fara fito mana da wasu abubuwa waɗanda suke nuna irin tausayin Sayyidina Umar da yake nunawa ga manzon Allah, da kishinsa ga manzon Allah, da ƙoƙarinsa na wajen ya ga ya hidimta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Wanda duk waɗannan abubuwan suna ƙara fito mana da fassarar abin da Allah ya faɗi cewa masu jin kan juna ne, masu ƙaunar juna ne, wanda kuma da su ne su Sayyidina Umar suka samu irin wannan falalar da kuke ji ana yi musu hassada a kanta, ana ganin kamar ba su cancance ta ba. Wallahi ƙaunar Allah da suka nuna da ƙaunar manzon Allah da hidimtawa addini ba tare da sa wani akan idansu ba, da shi ne Allah ya ƙaunace su. Don haka duk mutumin da yake son Allah ya ƙaunace shi, to ta ga faturba, ga titi, ga gwadabe ɗoɗar, shine bin Allah, bin Annabi Muhammad, bin tafarkin waɗannan bayan Allah. In Allah ya so ya yarda za mu ɗora daga inda muka dakata a shirinmu na gaba. Ku kasance tare da mu. Kafin ne sallama da ku, ina miƙa godiyata ga gidan talabijin na Wisal Hausa wanda ya bamu lokaci, ya bamu dama na kawo wannan shiri, tare da ma'aikatansa da sauran dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa. Ubangiji ta'ala ya musu sakamakon alheri. Insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za ku ji mu tare da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Sani, in Allah ya so ya yarda da ci gaban abin da muka faru a kansa. Da haka mu huta lafiya sai wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.